Janar Mohsen Reza fa ya yi alwashin sai ya hukunta ƙasar 'yar mamaya yayin da take kai kutse cikin Beirut da waɗansu sassan cikin Lebanon. Sun ce yanzu suna nan suna yin wani shirin da za su ba wa ƙasar 'yan mamaya mugun mamakin da taɓa ganin shi a rayuwarta ba. Sun ce sai sun hukunta ƙasar 'yar mamaya akan kutse da yaƙe-yaƙen da take yi na zalunci a cikin Lebanon. Sun ce suna nan suna yin wani mugun shirin da ita kanta Jamhuriyar Musulunci sai ta gane cewa Allah ɗaya ne, sai ta tabbatar da cewa kai. A yadda yake bada misali irin ɓarnar da za su yi wa jamhuriyar wannan ƙasar 'yan mamaya, ya ce suna nan suna mugun shiri, suna nan sun ɗan bata tan in dai bata fice ba gabaki ɗaya. Kuma ya ce duk yankin da ta mallaka da take expanding ɗin expansionism ɗin ta har ke shigowa wasu yankuna a cikin Lebanon, sun ce sai sun ƙwace komai. Wani shiri fa suke yi na hauka fa. In kuka ga irin makaman da yanzu ake ƙirƙira, ana shirin za a tura su wannan Hezbollah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya na nuna muku wani bidiyo da irin wani barna da Hezbollah suka yi a cikin Tel Aviv. Yana nan a cikin Telegram channel ɗina, ka je ka duba gani, Habib Hussaini 39 ko kuma Habib, ka sa Habib Khan 39 ko kuma ka sa Habibu Hussaini, daidai sunan nan nawa. Ka je ka rubuta shi gani, zaka sha kallo. Irin barna da gargaza da Hezbollah suke wa Isra'il, inna lillahi wa inna, ba a magana kai ne. Ba a magana. Shine Mohsen Reza yake karkaɗar ƙasa 'yan mamaya. Kuma ni daɗina da Iraniyawa, musamman ma generals ɗin nan, duk abin da suka ce za su aikata sai sun aikata, babu wani shege da isa dakatar da su ko suke aikatawa ko wani ya ce musu ba su aikata ba. Don haka a jijjina ga Jamhuriyar Musulunci, Allah ya ci gaba ba su nasara.
Atiku Abubakar ya ce rufe iyakoki ƙasashen ƙetare ya yi matuƙar illa wa tattalin arzikin jihohin arewacin Najeriya da suke maƙwabta tsakanin Najeriya da Nijar da Cameroon da Chadi. Ya ce matasa sun shiga cikin baƙin talauci, cikin halin ha'ula'i saboda manufofin Tinubu. Ya ce idan ya zama shugaban ƙasa zai sa a buɗe boda. Tabbas ya ce zai sa a buɗe boda. Ya ce matasa da dama da suke gudanar da halastattun kasuwanci sun faɗa cikin baƙin talauci. Ya ce in ya zama shugaban ƙasa zai sa a buɗe boda saboda gudana kasuwanci ya ringa gudana tsakanin Najeriya da ƙasashen ƙetare, wato jihohin arewacin Najeriya da suke maƙwabta da ƙasashen ƙetare. Misali, Niger, Cameroon, Chadi, Benin. Ya ce abin da ya bashi mamaki shine ƙasar Niger saboda sun koma mulkin soja, Najeriya gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yanke halaƙanta tsakaninta da ƙasar Niger. Ya ce zai ƙulla halaƙa mai kyau tsakanin shi da ƙasar Niger. Ya ce saboda mutanenmu ne, addini ɗaya, yare ɗaya, to ya za a yi kuma a raba mu da su? Ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce zai ƙulla halaƙan kasuwanci da mu, kuma ya ce zai buɗe boda. Ya ce kuma in ya zama shugaban ƙasa zai yi ƙoƙari ya dawo da Niger, Burkina Faso da Mali su koma ECOWAS, saboda za a buɗe wani ƙungiya, za a yi wani ƙungiya sunan shi ECOMOG, wanda kowa zai kawo sojan shi. A shekaran farko zai yi ƙoƙari ya magance tsaro, matsalan da yake addaban mutanen yankin arewacin Najeriya. Ya ce zai yi ƙoƙari ya magance shi a shekaran farko. Ya ce shi ya san, ya ce sun yi a baya, wannan ba sabon abu ba ne. Ya ce ya san yadda za su yi maganin tsaro. Waton Atiku Abubakar shi ne shugaban da yake da manufofi masu kyau a cikin 'yan takarkarun nan guda uku. Kamar abin da ya faɗi na farko shine ya ce zai dawo da tallafi. Ya ce zai dawo da tallafin nan ba don komai ba saboda talaka. Ya ce ɗanyen man da ake samu a Najeriya zai yi ƙoƙari a yi refining ɗin shi, a tace shi a Najeriya, sannan kuma a sai da shi mai sauƙin da talaka ba zai ji zafi ba, wanda zai iya zuwa ya biya kuɗin asibiti, wanda zai iya biya kuɗin tafiye-tafiye, wato transportation, sannan kuma in talaka noma yake zai iya biyan kuɗin taki. Ya ce yana da manufofi, akwai accountability, wato 'yan Najeriya za su san nawa ne ake samu, nawa ne kuma ake kashewa, kuma me ake musu. Wannan shine tsarinsa. Sannan kuma ya ce in ya hau mulki zai buɗe bododi. Ya ce jihohinmu na arewacin Najeriya da suke maƙwabta da ƙasashen ƙetare su ne ya musu illa sosai, matasa sun koma cikin baƙin talauci. Ya ce zai yi ƙoƙari ya farfaɗo da su, ya farfaɗo da tattalin arzikinsu saboda matasa su koma suna kasuwancinsu da suke na da, wato gudanar da halastattun kasuwanci da suke tsakaninsu da maƙwabta. Ya ce wannan shine manufansa idan ya ci mulki. Fi sabilillahi, kun ji labari da shugaban ƙasa ya yi meeting da gwamnoni jiya.
Kuma yana ƙoƙarin ya ga cewa ya rage kuɗin transportation, tafiye-tafiye. Saboda me? Saboda Atiku Abubakar. Ya fi tsoron Atiku Abubakar fiye da Allah. Wannan shine maganar gaskiya. In Najeriya ba irin roƙonsa da ba su yi ba, shekara 3 suna roƙon shi. Lokacin da ya hau mulki ya ce ya cire tallafi ba tare da shawarwari wa 'yan Najeriya ba. Abin da ya saka wa 'yan Najeriya farko shine ya ce ya cire tallafi farkon hawansa. So ba ma buƙatan yaudara a ƙara yaudarar mu sau biyu. Saboda wani ya zo ya kawo manufofinsa masu kyau, kaga cewa za ka iya faɗi a zaɓe, yanzu ka yi U-turn, ka dawo ka ce wai kai ma yanzu an rage kuɗin gas ya koma 500, sannan kuma kuɗin transportation gwamnoni sun zauna za a rage kuɗin tafiye-tafiye. Wannan duk ba zai sa mutanen Najeriya su zaɓe ka ba, saboda mun san mun gane manufanka yaudara ne. Idan ka ci mulki za ka ƙara dawowa. Don haka mu muna son mutumin da yake da manufa mai kyau kuma wanda yake magana. Mun fi yadda da ƙaryan Atiku da gaskiyanka. Saboda me? Mun san cewa ƙaryan Atiku ya fi gaskiyanka. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya sa mu dace.
Ƙungiyar NATO tana tsoro kar shugaba Putin ya afka mata na gaske. Wato Putin ja'iri ne, ya wuce duk yadda kuke tsammani. Wallahi ƙungiyar Putin gabaki ɗaya ta fita daga hayyacinta. Ta rasa yadda za ta yi. A dalilin haka sai ta tashi takanas ta Kano ta tafi Amurka ta kai ƙaran Putin a wajen hukumar CIA na America, Center of Intelligence Agency, akan cewa a zo a gargaɗi Putin saboda ya akwai alamu cewa yana shirin zai afka mata. Muku manta ba, mun sha kawo muku a wannan shafin cewa yanzu haka Vladimir Putin tattara hujjoji yake yi a hannunsa. Yana so ya samu cikakken hujjan da zai afka ma ƙungiyar NATO ba tare da duniya sun kalle shi a matsayin mai mamaya ko mai danniya ko mai yin wani abu wadda bai dace ba. CIA ta sani cewa dakatar da Putin ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan dalili ne ma ya sa kuka kalli ba su haura masa da a fara aiki da makamai ko wani abu ba. A sanadiyar haka sai suka yi tunanin cewa bari su yi amfani da hanyar sulhu da kuma diflomasiyya domin a dakatar da shi daga kai har-hare ga ƙungiyar NATO. To amma kafin mu je kan asalin waye na CIA suka tura, ya samu ganawa da Putin ne ko bai gana da shi ba, me suka tattauna, me aka fitar, bari mu fara yin wani abu guda ɗaya. Shi fa yanzu Putin babban burin shi, na sha faɗa, shine ya clearing ɗin wannan yankin, ya zama na cewa babu wani power na America ko da guda ɗaya a yankinsa, wadda ko da yaƙin duniya na uku ya ɓarke, kawai ya riga ya san cewa yankinsa a buɗe yake, kawai hari za su dinga kaiwa cikin America. To amma kuma yanzu a yankin nasa babbar ƙalubale ita ce menene? Ita ce ita kanta ƙungiyar NATO ɗin. A kwanakin baya ya yi ƙoƙari ya tara duk wani hujjoji da suke nuna mara cewa da hannun ƙungiyar NATO a hare-haren da Ukraine take kai masa a cikin ƙasarsa. Inda ya gane cewa ita NATO kai tsaye ta kai hari ne ma a cikin ƙasar shi, ba wai makamai ta ɗauka ta baiwa ƙasar Ukraine da niyan cewa a ji a yi hari ba. Sannan kada ku manta cewa fa NATO da kuma ayyukan na American sun riƙe wani manya-manyan kadarori na ƙasar Rasha, wato sun daskarar da shi kamar yadda ƙasar Amerika ta daskarar da wani kadarorin ƙasar Iran. So a wannan lokacin yanzu Putin yana neman hujja ne da zai afka ma NATO, kuma ya riga ya samu. To bari mu dawo kan batunmu. Jiya da daga jiya zuwa yau, ƙasar Amurka ƙarƙashin hukumar CIA ta turo da wani mutum da ake ce masa Ratcliffe, sorry, ya zo shi ƙasar Rasha ya yi wa Putin gargaɗi akan cewa kar ya kuskura ya hari ƙungiyar NATO. Wannan jami'i ya samu damar isuwa ƙasar Rasha, kuma har ya zo da niyan zai gana da Putin akan cewa za su gargaɗe shi kar ya kuskura ko da wasa, ko da wasa kar ya kuskure ce zai fara kai hari a cikin ƙungiyar NATO. Ya iso mutumin, amma wani renin hankali da renin wayo da Putin ya mar, wallahi bai bari sun gana da shi ba. Kamar yadda jaridan Open Source ta fitar, wallafar yau ranar 27 ga watan Agusta na shekarar 2026, har ya gama barankaɗa man shi a cikin ƙasar Rasha, bai samu damar ganawa da shugaba Putin ba. Putin ya ƙi saurare shi, kawai sai tura mar Minister of Defense ɗin shi akan wai su je su tattauna. Shine fa Ratcliffe ɗin yake faɗa wai a gargaɗi Putin kada ya kuskura ya ce zai kai hari akan ƙungiyar NATO, saboda ƙungiyar NATO tana da haɗaka da CIA da kuma FBI, suna da ƙarfi sosai, za su iya zuwa su rugu-rugu da duk wani ƙarfin soja na Putin. Wallahi Putin ko sauraron su bai yi ba, saboda shi ba su ba ne ma a gaban shi, shi gani yake ya gama da wayannan. Bari na ba ku wani tarihi. Kun san sharrin da yake cikin wannan ƙungiyar NATO da ƙungiyar CIA kuwa? Ƙasashe da yawa a duniya wayannan ƙungiyoyi guda biyu su ne suke sanadiyar rugujewansu. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar Nicaragua, wayannan biyu su suka je suka yi mata badan badama. Ƙasa ta biyu, kar ka manta, ita ce ƙasar Libya. Ku duba yanzu yanayin, alhamdulillah, ƙasar Libya a zamanin mu take. Ku duba abin da ya faru da ƙasar Libya. Ƙasa ta uku, ƙasar Yugoslavia 1999. Ku duba irin abin da yanzu halin da take. Ƙasa ta huɗu, sun shiga ƙasar Iraq.
Iraki kenan a 2018, ku duba yanayin da suke ciki. Ƙasa ta biyar ita ce ƙasar Peru, ku duba halin da take ciki. So wayannan NATO, CIA ɗin sun kasance ƙasashe ko kuma makami na Amurka wadda take amfani da su for mass destruction. In suka kai ziyara ƙasa da niyan za su yi je su settling ɗin tashin hankali, wallahi bayan sun fito ƙasar ta riga ta mutu kenan har abada, babu abin da yake sake ragewa a ciki. Yanzu mu ɗauki ƙasar Libya. A yanayin yadda Gaddafi ya ɗago ƙasar Libya da niyan zai kai ta sama, wallahi da yanzu tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu faɗa aji a duniya. Amma ina, 2011 CIA, NATO suka je suka mata dukan kawo wuƙa. Yanzu tana ina? Ba ta da.